Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa lokacin da ake cikin tsanani na yaƙin Dujal, yaƙin Yahudawa, to musulmi sun taru duka a Baitul Maqdis, shi kuma shine shugabansu a lokacin Mahadi. Sai Allah ya sa ƙarshen Dujal ya zo, lokacin kuma Annabi Isa ɗan Maryama shi zai kashe shi, sai ya sauko, mala'iku za su ɗauko shi guda biyu, yana riƙe da fuka-fukansu su sauko da shi, sai ya sauka akan manarar masallaci kawai, sai ya dirko, sai mutane su gan shi, kuma kowa sai ya gane shi, sai a yi kabbara. Lokacin kuma an tada iƙama kenan ta sallar asuba, za a yi sallah a fita a je jihadi. Yana dirka sai a gane shi, ko mutane su yi kabbara, sai a ce gashi nan shi zai jagorance mu. Sai Mahadi har yana gaba sai ya jawo baya ya ce wuce mana ya Isa ɗan Maryama. Sai ce a'a, don kai aka ja, don kai aka tada iƙama, haka kai zaka ja. Sai ya shiga cikin sahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan takrimatullahi hadhihi al-umma, ɗaukakar Allah ce ga wannan al'umma, a ce annabin Allah Annabi Isa ɗan Maryama ɗaya daga cikin al'umma ta talakawa na shi zai ja shi sallah. Ya ce wannan ai ɗaukaka ce ga al'umma ta. Sai da Mahadi ɗin nan ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba wani ba ne, wani ne kawai wanda Allah zai fito da shi. Yana da ƙasƙantar da kansa da tawalu'unsa da daidaitonsa akan bin hanyar tafarkin kakansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shikenan kuma Allah ya ɗaukake shi, mutane su ƙaunace shi, sannan har ya zama yayi limanci wa Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam. Jama'a an fahimta? Hadisi na gaba, hadisi na bakwai daga Abdullahi ɗan Mas'ud, shine hadisin da muka karanta a farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da duniya law lam yabqa min ad-dunya illa yawmun latawwala Allahu dhalika al-yawm. Inda za a ce a duniya ba abin da ya rage saura kwana ɗaya a yi tashin kiyama, da sai Allah ya ja wannan kwana ɗayan ya yi tsayi, hatta ya ba'atha fihi rajulan, har sai Allah ya fitar da wani mutum wanda wannan mutumin minni aw min ahli baiti, daga tsatsona yake, yuwati usmuhu ismi, wanda sunansa yayi daidai da sunana, wasmu abihi isma abi, sunan mahaifinsa daidai da sunan mahaifina. Hadisi na gaba na takwas daga Jabir ibn Samura yake ce dakhaltu ma'a abi ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fa sami'tuhu yaqul, ya ce da ni da babana Samura ibn Jundub mun shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna hadha al-amra la yanqadi hatta yamdi fihi 12 khalifan, 12 khalifatan. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai na je yana cewa wannan al'amari na wannan al'umma ba zai kare ba har sai Allah ya tayar da khalifofi guda 12 daga cikin al'ummata, kulluhu daga cikin al'ummata. Qala thumma takallama bi kalamin khafi alai, sai faɗi wata magana wanda ni ban ji ba, in ji Jabir. Fa qultu li abi ma qal, menene ya ce ne kan a ƙarshen nan wanda ban ji ba? Sai ya ce kulluhum min Quraish, ya ce yana cewa ne dukkan guda 12 nan daga cikin Qurayshawa ne. Wannan Imamu Muslim ya rawaito. Kaji hadisi ne gangariya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alkawarin Allah ne cewa cikin wannan al'umma sai Allah ya fitar wa al'ummar khalifa daga cikin jikokin, daga cikin Qurayshawa, waɗanda za su zama za su jagoranci mutane akan adalci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su share wa mutane hawayensu a cikin zamuna daban-daban a cikin wannan al'umma kafin dai duniya ta ƙare. To wani zai ce cap, guda khalifa guda nawa? Guda 12. To ai ƴan Shi'a ma suna da guda 12. To sai mu ji waɗannan su ne nasu, su ne namu, ko namun su ne nasu, ko kowa da nasa. Ibnu Kathir Allah ya masa rahama a cikin tafsirinsa yake cewa wa hadha alhadith fihi dilalatu ala annahu la budda min wujudi 12 khalifa. Yace wannan hadisi ya nuna cewa tabbas sai an samu khalifofi guda 12 adilan, wanda suke da adalci, wa laysu hum bi a'immati Shi'a al-ithna ashar. Kar ku ɗauka su ne shugabannin Shi'a imamai guda 12 nan, waɗancan daban, waɗannan dabai. Fa inna kathiran min ula'ika lam yakun ilaihim min al'amri shay, saboda da yawa daga cikin a'imman Shi'a ba su riƙe wani abu na shugabanci ba.
Waɗannan kuwa, fa amma ha'ula'i fa innahum yakununa min Quraish, waɗannan za su zama Quraishawa ne, yaluna fa ya'dilun, za su yi shugabanci kuma za su yi adalci, za su zama khalifa. Waɗancan a'imman ko ba duka ba ne khalifofi. Za mu zo mu ji, za ku zo daga baya in mun zo magana akan Shi'a da irin mahadinsu, za ku ji su wane ne shugabannin Shi'a wanda ake ce musu a'imman su guda 12. Ba su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ba. Jama'a, an fahimta? Hadisi na tara, hadisin Ummu Salama, matar manzan Allah sallallahu alaihi sallama, take cewa za a samu lokacin da za a yi saɓani da yawa, duniya za ta rikice, har a zo a yi ta rigima akan wa zai zama khalifa. ‘'Ya'yan khalifa waɗanda wannan yana son mulki, wannan yana son mulki, wannan za su yi ta faɗa a tsakaninsu, suna ta rigima. Ana cikin wannan sai Allah maɗaukakin sarki sai ya tayar da wani wanda zai zama shine zai zama raba gardama. Shine wa kenan? Shine Mahadi. Wannan bawan Allah zai zo ya ɗaukaka addinin Musulunci. Fa yaqsimul mala, zai raba arziki, wa ya'malu fin nasi bi sunnati nabiyihim sallallahu alaihi wasallam, kuma zai yi aiki wa mutane ne da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa yulqil islam bi jiranihi, kuma zai ɗora Musulunci akan wuyansa. Bi ma'ana Musulunci zai zama yayi ƙarfin da wato an dasa shi akan wato harsashi, ai akan tubali mai ƙarfi ta yanda babu wanda yake iya rena addinin Musulunci. Fayalbathu 7 sinina thumma yutawaffa, zai zauna har shekara 7 sannan sai ya rasu. Wa yusalli alaihi almuslimun, kuma musulmi su masa sallah. Kaga manzon Allah ya kawo labarinsa har zuwa ƙarshe kenan, har zuwa mutuwarsa. Jama'a, an fahimta? Wannan kaɗan kenan daga cikin hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da Mahadi.